إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 1, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, wallafar hamshakin malamin nan Taqiyuddin Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salim bin Abdul Salam bin Taimiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 24 a cikin jerin karatuttukan mu na wannan littafi. A darasinmu da ya gabata mun shiga wani sabon fasali wanda mai tahqiqin littafin ya masa matashiya da faslun fi ikhtilafihim fi wasfi Allah ta'ala bil haraka. Fasali da ya zo yana magana akan saɓaninsu, wato saɓanin ahlul kalam da kuma saɓanin magabata game da sifa ko sifata Allah ta'ala bil haraka, da sifa ta motsi. Sifatul haraka ta ƙunshi sifat masu yawa ƙarƙashinta, irin su sifatul nuzul, irin su sifatul maji, irin su sifatul itiyan, wanda duka suna daga cikin sifofin da suke min jinsil haraka, sifofin da suke daga cikin jinsin sifa ta alharaka, zuwa, sauka, abin nan duka suna daga cikin wannan. Shi yasa ya ambaci alharaka din saboda ta ƙunshi sauran sifofin gaba ɗayansu, irin su sifatul nuzul, sifatul maji, sifatul itiyan, wanda duka dalilai sun ambace su, da sauran asifatul fi'liya. To littafin kamar yadda muke gani, malam bai gushe ba yana mayar da martani ga waɗanda suka saba wa istiqama ne. Bayan a baya ya mana ta'arifin me ake nufi da istiqama, to kuma sai ya shiga yana bayani akan haƙiƙanin istiqama da kuma wanda suka saba ma istiqama. Ya fara da wanda suka saba mata ɓangaren aƙida da wanda suka saba ɓangaren fiqihu, wanda suka ƙirƙiri wasu furu' suka kiyasta akan wasu maqayis nasu da suka assala, wanda wannan ya sa suka sauka daga kan istiqama. Sannan ya shiga bayani akan almutakallimin, bayani akan ahlul kalam su ma, da kuma yadda suka sassaɓa saboda barin nassoshi na Alkur'ani da sunna da abin da magabata sahabbai suka tafi a kai, suka mayar da hankali game da abin da hankali yake hukuntawa, suka gabatar da hankali akan nassoshi, har ma suke fifita abin da aka same shi ta hanyar hankali fiye da abin da ya zo ta hanyar nassi, har suka yi ƙoƙarin shigar da wato fiƙihu wanda galibinsa ya ginu ne akan nusus na Alkur'ani da sunna, suka shigar da shi a babi na zace-zace. Sannan muka zo muka shiga wannan fasali wanda shi kuma yake magana akan abin da ya shafi aqida, al-asma wa sifat, Inda suka saba ɓangaren al'asma'u wa sifat shine ɓangaren duk wata sifa wadda take tana daga cikin asifatul fi'liya da kuma asifat wanda suke nuni zuwa ga motsi, wato irin wadda in a kai ne, in an sifata ka kai dan adam da wannan sifar, to wannan yana nuna cewa sai ka yi motsi. Kamar in za ka zo dole sai ka motsa, in za ka sauka ko za ka sauko dole sai ka motsa. To sai suke korewa Allah irin wa'annan sifofin asifatul fi'liya, duka suna kore su. Duk wata sifar da Allah ya sifatu da ita ko sifa ta wani aiki wanda Allah yake yin sa a lokacin da ya ga dama, to sai su kore wannan sifar. Suna masu cewa tabbatarwa Allah irin wa'annan sifofin to kamar kamanta shi ne da abin da yake hadis ne, kamanta shi ne da abin da yake fararre. Kenan akwai wani abu da yake faruwa a tattare da Allah wanda a baya babu shi, daga baya zai faru, ko yake faruwa a lokacin da ya ga dama kuma ya fasa a lokacin da ya ga dama. Suka ce to wannan sifa ce ta abin da yake hadis ne. In muna son mu tsarkake Allah dole sai mun kore masa wa'annan sifofin. To shine malam ya shiga yana bayani akan sabawarsu game da wannan. Yace shi wannan lafazi na alharaka an samu wata ta'ifa daga cikin Ahlus sunna da ahlul hadis waɗanda suka ambace shi suka kuma tabbatar da shi. An kuma samu waɗansu sun kore, wasu sun tabbatar da wannan sifar. Ana iya ambaton sifata Allah da alharaka, ce Allah yana motsi. Wasu kuma suka kore. To sai shiga yana babu misali da a'imma, sai babu misali da Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Ahmad bin Hanbal ya ce abin da aka samu daga gare shi ya nassanta shine ya yi inkarin kore ita wannan sifa ɗin, amma ba a samu tabbatar da lafazin harka ɗin ya zo daga gare shi ba. Ba a samu inda ya tabbatar da wa Allah motsi ba, amma wani ya kore motsin kuma ya yi masa inkari. Mun gane wannan? To sai ya ba mu yanda abin ya gudana da yanda abin ya faru. Karshe yake cewa to kaga wannan ba aqida bace da ta tabbata daga Imamu Ahmad bin Hanbal da lafazinsa tabbatarwa Allah alharaka. Yace duk da wasu daga cikin almajiransa kamar Hanbal ya nakalto daga shi Imamu Ahmad a cikin littafinsa shi Hanbal din mai suna Almihna cewa Ahmad bin Hanbal ya yi tawili lokacin da yake munazara da Jahmiya, lokacin da suka yi masa hujja akan cewa Alkur'ani halitta ne da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda mun karanta shi a darasin da ya gabata. To da ya kawo hadisin sai yake ce musu, sai yake kafa musu hujja da suka kafa musu hujja da hadisin. To sai yake cewa shi al-imam yake cewa Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ikatu an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Da ya kawo ayar sai ya ce fa hal yaji'u Allah, don su sun ce hadisin ya ce suratul Baqara da suratul Ali Imran za su zo a ranar gobe kiyama kamar giragizai ko kuma kamar tsuntsu da zai taso ya zo domin ya yi jayayya ga wanda yake karanta su. Jayayya a nan ta neman ceto, ma'ana ya nemi ceto ga wanda suke karanta wa'annan surorin. To sai suka kafa hujja cewa to ai kaga duk abin da zai zo halitta ne, duk abin da za a ce zai zo to kaga wannan abun halitta ne bisa ga aqida su dai. To an ce Alqur'ani suratul Baqara da suratul Imran za su zo, wani ya nuna kaga su halitta ne. To shine ya ce musu to ai Allah ma ya ce zai zo, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamam. Yace fa hal yaji'u Allah in fa hal yaji'u Allah, to Allah ne zai zo da kansa? Inna ma yaji'u amruhu, ai al'amarin sa ne zai zo. Yace to kazalika huna inna ma yaji'u sawabul Qur'an, to a nan ma ladan Qur'anin ne zai zo.
Yace to wannan magana da aka danganta ta zuwa ga Ahmad bin Hanbal, duk da babu tabbaci, kamar yadda mun yi magana, mun yi warwara akan wannan, babu tabbaci game da wannan maganar. To sai almajiran mazhabar Hanabila suka yi saɓani, suka rabu kusan gida biyar dangance da wannan matsalar, wanda kuma mun bi ta kan maganganun nasu muka wuce. Ƙarshe sai ce wa bi kulli halin, to ko ma ta wani hali dai da kuma sassaɓa wadda almajiran mazhabin Hanabila suka yi, fal mashhuru inda ashabil Imami Ahmad, abin da yake shine shahararre a wajen malaman abin nan ɗaliban almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, annahum la yata'awwaluna sifat, ba sa tawilin sifofi, sai faɗaiɗaiku daga cikinsu. Amma abin da ya shahara daga gare su, ba sa tawilin sifofi allati min jinsil haraka, sifofin da suka zo daga jinsin haraka, kalmaji'i wal itiyani wan nuzul wal hubut wad dunu wat tadalli, kamar zuwa, sauka, al hubut wato saukowa, kusantowa, zurowa. Duk da muka ce addunu wat tadalli, wannan sifofin malamai sun tabbatar da cewa sifofi ne na mala'ika Jibril, ba sifofi ba ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kama la yata'awwaluna ghayraha, kamar yadda wasu sifofin ma wanda ba wa'annan ba ba sa tawilin su. Mutaba'atan lis-salaf salih, suna masu biyayya ga magabata na gari, saboda salaf ba sa tawilin wa'annan sifofin. Wa kalamu salafi fi hadha al-babi yadullu ala isbat al-ma'ana al-mutanazi'i alayh. Maganganun magabata a wannan babi yana nuni zuwa ga tabbatar da wannan ma'anar da ake ja in ja a kanta. Maganganunsu yana nuni, ma'ana maganganun magabata yana nuni, duk da sun zo ba sa fitowa ƙararra su sifata Allah da wannan, amma maganganunsu yana nuni zuwa ga wannan, cewa tunda Allah ya tabbatar wa kansa wa'annan sifofi na sauka da sauransu, to a tabbatar wa Allah wannan sifofin. To ina jin daidai nan muka tsaya. Sai ce qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i, wanda ɗaya ne daga cikin al'a'imma, yake cewa lamma su'ila an hadisin nuzul, lokacin da ake masa tambaya game da hadisin saukowa, hadisin sauka wanda muka karanta, da aka tambaye shi game da wannan hadisin, sai ce yaf'alu Allahu ma yasha'u, to Allah yana aikata abin da ya so. Da aka dan me zaka ce Allah ba zai yi kaza ba ko ba zai yi kaza ba? Allah yana aikata abin da ya so ne, yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya so. Wannan shine aqidan magabata. Wa qala Hammad bin Zaid, nan me yake so ya tabbatar maka? Maganganun salaf suna ishara zuwa ga tabbatar da wannan sifar, zuwa ga tabbatar da wa'annan sifofi, sauka, abin nan, zuwa da sauransu. To ga magana Auza'i nan bayan mun ji na Ahmad bin Hanbal. Wa qala Hammad bin Yazid, Hammad bin Yazid yake cewa yadnu min khalqihi kaifa sha'a, Allah yana kusantowa zuwa ga halittarsa yanda ya ga dama. Summa dana fatadalla, ga wanda suka mayar da sifar zuwa ga Allah, ya ce to yana kusantowa zuwa ga halittarsa yanda ya so. Wa huwa alladhi hakahu al-Ash'ari, ce wanda kuma wannan shine abin da al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari ya hakaito an ahli sunnati wal hadis, daga ahli sunna da kuma malaman hadisi. Ya sa lamba ya ce yaqsudu Abul Hasan al-Ash'ari fil Ibana, yana nufin abin nan Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, a cikin littafinsa al-Ibana, wanda a ciki duka yayi bayani na aqidar ahlus sunna. Da wannan malamai suke cewa shi kansa ya dawo zuwa ga aqidan ahlus sunna a ƙarshen rayuwarsa, duk da su Asha'ira din suna inkarin wannan, suna cewa ma littafin ba nashi ba ne, jingina masa shi aka yi, ko kuma an cusa wasu abubuwa a ciki wanda ba maganganunsa ba. Wa qala al-Fudail bin Iyad, al-Fudail bin Iyad shi ma ɗaya ne daga cikin magabata, yana daga cikin tabi'ai, shi ma ya faɗa abin nan yake cewa iza qala lakal jahmiyyu, idan wani ba jahami ya ce maka ana akfuru bi rabbin yanzilu an makanihi, ya ce ni ina kafircewa duk ubangijin da yake sauka daga gurinsa.
Haka suke faɗa su Jahamawa, a ce Ubangiji yana sauka daga gurinsa, ya bar gurinsa ya sauka. Kenan ishara zuwa ga hadisin da Annabi ya ce Allah yana saukowa a sulusun dare, a sulusun ƙarshe na kowane dare. Shi to duk ubangijin da yake saukowa daga matsayin daga gurinsa, ya ce maka, suka ce maka, in wani daga cikinsu ya ce maka ina kafirce ma wannan ubangijin, faƙul, kai ka ce masa ana u'minu bi rabbin yaf'alu ma yasha'u, ni ina yin imani da ubangijin da yake aikata abin da ya so. Game da masa martani da wannan, shi fa'alu lima yurid ne. Da haka ni ina yin imani da ubangijin da yake aikata abin da ya so. To kaga shi ma wannan yana nuna suna tabbatar da waɗannan sifofin yanda suka zo, ba sa tawilin su, ba sa kore su. Wannan shine aqidan magabata. Wa qala Abu Abdullah Ahmad bin Sa'id ar-Ribati, Abu Abdullah Ahmad bin Sa'id ar-Ribati ya sa lamba, ya ce huwa Abu Abdullah Ahmad bin Sa'id al-Marwazi al-Ashqar al-Hafiz, ruya anhu al-jama'a, ce jama'a da yawa sun yi ruwaya daga gare shi, illa Ibn Majah, in banda Ibn Majah. Ya rasu a shekara ta 245. To shi wannan malami yake cewa hadartu majlis al-amiri Abdullah bin Tahir, ya ce na halarci majalisin al-amir, wato shugaba Abdullah bin Tahir, mai suna Abdullah bin Tahir al-Khuzai, wanda amir ne na Khurasan a wancan lokaci. Suka ce yana daga cikin manya-manyan wato umara, kamar ka ce gwamnoni, kuma yana daga cikin gwamnan da ya kashe kuɗi da yawa wajen raya ilimi, wajen raya abubuwa na ilimi. Ya kashe kuɗi da yawa wajen abin nan farfado da abubuwa na ilimi. Ya rasu a shekara ta 230. Ka duba Tarihu Baghdad, juz'i na 9, shafi na 483, sun ambaci tarjamansa. To yana majalisin wannan sarkin, wa hadara Ishaq bin Rahuya, sai Ishaq bin Rahuya ya halartu, ya zo ya same shi a gurin. Fasu'ila an hadisin nuzul, to sai aka yi tambaya game da hadisin saukowa, cewa Ubangiji yana saukowa. Aka yi tambaya, sahihun huwa, shin hadisin ya inganta? Dan su suna inkarin hadisin, ahlul kalam. Qala na'am, sai Ishaq bin Rahuya ya ce ƙwarai ya inganta. Fa qala lahu ba'du quwwati Abdullah ya Aba Yaqub, sai ɗaya daga cikin jagororin shi Abdullah ɗin sarkin suka ce masa ya Aba Yaqub, alkuniyarsa ce shi Ishaq, suka ce atazumu anna Allah yanzilu kulla laila, yanzu kana riya cewa Allah yana saukowa a kowace dare? Qala na'am, Ishaq bin Rahuya ya ce ƙwarai. Qala, sai shi mai tambayar ya ce kaifa yanzilu? To kaga wannan tambayar biɗa ce, wanda Imamu Malik ya ce wal kaifu majhul wa su'alu anhu biɗa wal imanu bihi wajib. To sai ya tambaye shi ce kaifa yanzilu, to yaya yake saukowa? Qala Ishaq, sai Ishaq ya ce asbithu hatta asifa laka nuzul, tabbatar da Allah cewa samamme ne, sannan in sifata maka yadda yake saukowa. A littafinsa shi Ibn Taymiyya, Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, juz'i na 2, shafi na 26, ya ce asbithu fawqa, ya zo da ƙarin fawqa a can, asbithu fawqa hatta asifa laka nuzul, ya ce tabbatar da shi cewa yana sama, ka yarda cewa yana sama, sannan in sifata maka shi cewa in sifata maka yadda yake saukowa, ko kuma in sifata maka saukowar. Faqala lahu ar-rajulu, sai mutumin ya ce masa me? Asbattuhu. A can ya ce asbattuhu fawqa a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, ce asbattuhu fawqa, na tabbatar da shi a sama yake. Dan su ba su yadda ba Allah yana sama. Aqidar su shine mai Allah yana ko ina. Kun gane wannan? Allah yana ko ina. Aqidar Asha'ira kuma su kuma Allah baya ko ina. Kun gane wannan? Baya ko ina kenan babu shi, baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, ba fari ba ne, ba baki ba ne, ba akwai ba ne, ba babu ba ne. To kaga irin wannan ana kore Allah ne gaba ɗaya. Su kuma waɗancan sun ɗauka cewa yana ko ina.
To wannan shine aqidansa. Sai Ishaq ya ce masa, to yanzu ka tabbatar da cewa yana sama, tunda kai baka yadda yana sama ba, to ka tabbatar da cewa yana saman sannan in sifata maka saukowar. Sai ya ce to asbattuhu, na tabbatar da shi fauqa. Qala lahu Ishaq, sai Ishaq ya ce masa, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kuma Ubangijinka ya zo da mala'iku sahu sahu a ranar gobe kiyama. Suratul Fajr aya ta 22. Da ya faɗi wannan ya ja musu ayar, kaga aya Allah da kansa ne ya faɗa. In kana inkarin wannan hadisin ko kana ganin bai tabbata ba, to ga aya, wa jaa rabbuka, kuma Ubangijinka ya zo, wal malaku saffan saffa. Fa qala al amiru Abdullah bin Tahir, to sai al amir shi shugaban Abdullah bin Tahir sai ya ce, ya aba Yaqub, ya kai baban Yaqub, alkunyarsa ce, hadhihi yawm al qiyama, ai wannan ayar tana magana ne a ranar gobe kiyama, ba yanzu take magana ba. Fa qala Ishaq, sai Ishaq ya ce, a'azza Allahu al-amir, Allah ya ɗaukaka darajar shugaba. Wa man yuji'u yawm al-qiyamati man yamna'uhu al-yawm, to wanda yake zuwa a ranar gobe kiyama wa zai hana shi zuwa a yau? Akwai wanda zai hana? In dai har zai zo ranar gobe kiyama, to wa zai hana shi yau ya zo? Wa zai hana shi ya zo a yau? To kaga shi kenan sai aka yi shiru. To kaga wannan Ishaq bin Rahuya shi ma yana tabbatar da wannan sifa yanda ta zo, Allah yana zuwa yana sauka, ba sa korewa, ba sa tawili. Wa qala Harb bin Isma'il, Harb bin Isma'il yake cewa, sami'tu Ishaq bin Ibrahim, na ji Ishaq ibn Ibrahim ya ƙulu, yana cewa, laysa fin nuzuli wasfun, ya ce a wajen sauka babu wata sifa ta kaifiya, ma'ana ba a nuna maka, ba za a nuna maka kaifiya ba, ce ga sifar yadda Allah yake sauka, sai dai kawai ka tabbatar da saukar, yana sauka yana sauka, amma babu wata sifa da zaka bayar a yanda ni nake sauka ko yanda kaza yake sauka, ba a bayar da kaifiya. Qala ya ce, wa qala Ishaq, kuma shi Ishaq ya ce, la yajuzu al-khawdu fi amrillah. Shi Harb bin Isma'il yake ba da labari, ya ce Ishaq bin Ibrahim ya ce baya halatta kutsawa a cikin al'amarin Allah, ce yaya yake sauka, yaya yake kaza, kama yajuzu al-khawdu fi amri al-makhluqin, kamar yadda yake halatta ka kutsa cikin al'amarin halitta, ai kaza wani kaza yake, yaya kazan wani yake, shi Allah ba a kutsawa a cikin al'amarinsa. Liqaulihi ta'ala, liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayarsa game da abin da yake aikatawa, su bayu su ake tambaya, su ake tambaya game da abin da suke aikatawa. Suratul Anbiya aya ta 23. Wala yajuzu an yutawahhama ala Allah bi sifatihi wa af'alihi bi fahmin, nan babu alhamza sai ku karata, bi sifatihi wa af'alihi bi fahmi ma yajuzu at-tafakkur wa an-nazr fihi min amr al-makhluqin. Jabaya halatta mutum ya samu wahami a cikin zuciyansa, wani tunani ya zo masa a zuciyansa, alallahi game da Ubangiji, bi sifatihi game da sifofin Allah, wa af'alihi da ayyukansa, bi fahmi ma yajuzu tafakkuru wan nazru fihi, da irin fa'intar da fa'inta na irin abin da yake halatta a yi tunani a ciki ko a yi nazari fihi a cikinsa, min amril makhluqin, game da al'amarin halitta. Abin da ka fa'inta ta hanyar tunani da nazari, irin kuma abin da yake halatta a yi tunani a ciki ko a yi nazari a cikinsa cikin al'amarin halitta, to baya halatta a cikin haƙƙin Allah ka yi wannan. Irin nazarin da za ka yi a cikin sifofin halitta da ayyukan halitta, ka yi nazari, ka yi tunani, to shi Allah baya halatta ka yi nazari, ka ce za ka yi tunani, ka kutsa tunaninka a cikin siffofinsa da ayyukansa, yaya sifansa kaza take, yaya hakikanin kaifiyar ta yake, yaya kazanta yake. Wannan baya halatta kai wannan. Me yasa? Yace wa zalika annahu yumkinu an yakuna Allahu mawsufan bin nuzuli kulla layla. Yace to wa zalika saboda annahu yumkinu an yakuna Allahu mawsufan, Yace saboda yana yiwuwa, abu ne mai yiwuwa Allah ya kasance abun sifatawa bin nuzuli, ba abu ba ne wanda baya yiwuwa, abu ne mai yiwuwa Allah ya kasance abun sifatawa bin nuzuli da sauka, kulla lailatin, a kowace dare, iza mada sulusuha, idan sulusun daren ya shuɗe, ila sama'id duniya, ya zamo yana saukowa zuwa sama ta duniya, kama sha'a, kamar yadda ya so. Wala yus'alu kaifa nuzuluhu, amma ba a yin tambaya yaya saukansa yake, li'anna al-khaliqa yasna'u ma sha'a kama sha'a, domin shi mahalicci yana aikata abin da ya so kamar yadda ya so, in ji wannan malamin. Da haka yadda zaka kutsa cikin lamarin halitta, ayyukansu, sifofinsu, ka sa tunaninka ciki, ka ce ka gano wani abu, ka yi kaza, shi a cikin haƙƙin Allah ba a yin wannan, ba a yin wannan a cikin haƙƙin Allah, saboda shi Allah ya san komai game da bayansa, kuma kai ma kana iya sanin wani abu game da bayan Allah ta hanyar bincike, ko ta hanyar Allah ya bayyana maka ga yanda suke, ko ta hanyar bincike da nazariya ka gano. Amma shi Allah wala yuhituna bihi ilma, ba wanda ya sanin hakikanin yaya yake, ba wanda ya kewaye shi da sani, ba wanda ya taba ganin sa, balantana ce ga yanda yake. Zaka sai dai ka jira shi ya sifata maka kansa da kansa, ce ga yanda nake, to kuma sai ka ce haka Allah yake. In aka ce yaya sifar take, ka ce a'a, ban taba gani ba, abu ne jahiltacce, ya dai gaya mana yana da kaza, kuma mun tabbatar cewa yana da wannan abu, kuma mun yi imani da haka, amma kaifiyar ba mu sani ba. Wannan shine aqidan salaf, haka salaf suka kasance kuma haka suka gudanar da rayuwarsu. Shi yasa suka zauna lafiya, ba su shiga cikin rikice-rikice da saɓani ba, suka kasance akan istiqama kamar da manzo Allah ya bar su. Kenan duk waɗannan fusul da wani yake ta kawowa, yana kawo mana abin da yake kishiyar istiqama ne. Ina fatan kun fahimta. Me yasa? Saboda sai da wannan zaka iya gane menene istiqama, bisa ga ka'ida ta ad-diddu yuzhiru husnahu ad-diddu wa bididdiha tatamayyazu al-ashya. Yace shi kishiya kishiyansa yake bayyana kyansa, wa bididdiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyar abu ne abubuwa suke bayyana ko ake tatamayyazu al-ashya, abubuwa suke bambantuwa daga wasu. Sai ka san dare sannan kake iya sanin haske, in ba dan haske dare ba, ba za ka iya sanin haske ba. Dare shi ya nuna maka menene haske. Mun gane? Sai da kishiyar abu ake gane ɗaya kishiyar. In baka san bid'a ba, ba za ka san sunna ba. In baka san meye bid'a ba, to sunnar ma ba za ka san ta ba. Dan wata rana za ka samu kanka akan wata bid'a kana tsammanin sunna ce, saboda baka san bid'a ba ce. Sai kaga kan kana tsaye akan bid'a amma tsammanin ka sunna ce, har ma kai ta faɗa akan wannan abun sunna ne, saboda baka san meye bid'ar ba. To haka idan baka san kishiyoyin istiqama ba, to ba za ka san menene istiqama ba. Sai kai ta ɗauka cewa kai mustaqim ne, amma kuma munharif ne kai, baka sani ba, a karkace kake, amma mutum bai sani ba. To ya za a yi ka san istiqama? To sai ka san kishiyoyinta. Shi yasa ya fara kawo duka fusul da ke ta kawowa, kowane fasali ya kawo zai tantance maka abin da yake kishiya ga istiqama, tun daga abin da ya shafi malaman da suka sa kiyasin su a cikin al'amura na shari'a, wanda ahlul kalam. Yanzu nan gaba kuma zai kawo maka al-asufiyya, can gaba kuma ya kawo maka wasu kuma da suka saba ma istiqama. To sai ka san wa'annan abubuwan ne da yanda abin yake kasancewa da shubuhohinsu, ya iya iradin shubahar kuma ya yi raddi a kanta. To nan ne zaka iya ka mai da hankalinka, zaka gane menene istiqama. To kaga wannan fasalin ya maida mana martani akan masu inkarin sifa ta haraka, ko suna ƙoƙarin kore ta ko tawilin ta, to ba akan istiqama suke ba. Su wane ne suke kan istiqama? Su ne wanda suke tabbatar da wa'annan asifatul fi'iliya din, sifatul haraka da sifofin da suke min jinsil haraka, irin su an-nuzul, al-maji, al-ityan da al-hubut da sauransu. Ina fatan fahimta. Sannan ya ce faslun, wani fasali. Fasalin mai tahqiqi ya ce fi zammil kalami wa annahu la yu'addi ila al-ilm al-yaqini. Fasalin zai yi magana akan zargin ilmul kalam da kuma cewa shi wannan ilimi Baya bayarwa, baya kai mutum zuwa ga ilimi na yaƙini. Matukar ka hau ilmul kalam, to zai barka a cikin shakka ne da kokwanto har ƙarshen rayuwarka. Har ƙarshen rayuwar mutum zai kasance a cikin shakka da taraddudi da kokwanto a cikin al'amuransa. Ba abin da yake sawa mutum yaƙini da natsuwa da gamsuwa sai ilmul kitabi was sunna, ilmul qur'ani was sunna, ilimi na alqur'ani da sunna ala fahmi salafi salih. Ina fata fahimta. Yace wa qad i'tarafa aktsaru a'immati ahli al-kalam wal falsafa min al-awwalin wal akhirin. Yace da yawa daga cikin a'imma, jagorori na ahlul kalam wal falsafa, da malamai na falsafa, sun yi i'tirafi min al-awwalin, ma tun na farkon, na farko farkon su, wal mutaakhirin, da wanda suka biyo baya, sun yi i'tirafi bi anna aksar at-tara'iq allati salakuha, cewa mafi yawan hanyoyin da suka kutsa fi umurin rububiyya, a cikin al'amurra na rububiyya ta Ubangiji, bil aqsiyati allati darabuha, bisa ga kiyasce kiyasce wanda suka yi ta bubbugawa, la tufdi bihim ila al-ilmi wal yaqin. To wa'annan abubuwan duk da suka, hanyoyin da suka kutsa, ba sa kai su zuwa ga ilimi ne na, ba sa kai su zuwa ga ilimi da yaqini. Da yawa daga cikin su sun yi i'tirafin wannan. Wa fil umuril ilahiyya, haka abubuwan da suke kutsawa na al'amuran ilahiyya, suke buga misalai akai, suke kiyasce-kiyasce akai na al'amurra na uluhiyya, mislu takallumihim bil jinsi wal ard. Yace misali maganganunsu akan aljins wal ard, suna magana akan jinsi, jinsin halittu, jinsin kaza. Suna magana akan al ard, ita ce as-sifa al-qa'ima bi ghairiha, shine al-ard, al-jawhar, as-sifatu al-qa'ima bi zatiha, da sauran abubuwa da suke ta kawowa fi dalailihim wa masailihim, wanda suke kawowa a cikin dalilansu da mas'alolinsu, wanda akan wannan suke fahimtar rububiyya da uluhiyya. Yake cewa to da yawa daga cikinsu sun yi abin nan, sun tabbatar da cewa sun yi i'tirafi akan cewa wannan hanyar da suka kutsa ba ta kai mutum zuwa ga ilimi da kuma yaƙini. Da yawansu sun yi i'tirafi akan wannan. Yace fa amma al-awwal, amma na farko, magana na farko, faqad zakarna fi ghairi hadha al-mawdi'. Yace hakika mun ambata a gurin da ba wannan gurin ba, a wasu littattafai nashi kenan, irin su Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql da Ar-Radd ala al-Masihiyyin da sauransu. To mun ambaci maqalata asatin al-falsafa min al-awail, mun ambaci maganganu na manya-manya asatin, kamar ginshiƙai manya wanda ake ganin su sune masu hikima na falsafa, min al-awail, na daga wato 'yan farko-farko, malaman farko na falsafa, annahum qalu, cewa su wa'annan malaman sun ce al-ilmul ilahi, ilimi na sanin Allah, ilimi na uluhiyya, ilimi na sanin wane ne Allah, la sabila fihi ila al-yaqin. Suka ce baka da wata hanya da zaka kai zuwa ga yaqini. Haka suka ce, ba wata hanya da zaka bi ka kai ga yaqini. An gane, su haka suka ɗauki abun, sanin wane ne abin bauta, hakikanin abin bauta, da kuma sanin wane ne hakikanin Allah, ba ka da wata hanya da za ka bi ta warkar da kai ka samu yaƙini. Wannan gaskiya ne? Ƙarya ne wannan, ƙarya ne wannan. Duk wanda ya bi Alƙur'ani da sunna zai samu yaƙini game da tabbatuwar ilahantaka da kuma wane ne abin bauta. Amma su a wajensu babu wata hanya da za ka bi ta kai ka zuwa ga yaƙini. Wa inna ma yutakallamu fihi bil aula wal ahra wal akhlaq, kadai ana faɗa ne a tattare da wannan da abin da yake aula da abin da yake al ahra, shine mafi ganin mafi dacewa, wal akhlaq shine abin da yake mafi cancanta. Tsakanin kaza da kaza wanne yafi cancanta kaza, sai ka ɗauki wannan. Tsakanin kaza wanne ne yafi zama aula, wanne ne yafi zama ahra, bisa ga kirdado wanne yafi dacewa kaza, to sai ka ɗauki wannan. Amma ka kai ga yaƙini, suka ce babu. ولهذا اتفق كل من خبر مقالة هؤلاء المتفلسفة في العلم الإلهي. Yace shi yasa Dukkan wanda yake yana da khibra, yana da bin diddigi da bin kwakwafi dangance da maganganun wa'innan 'yan falsafar a cikin abin da ya shafi ilimi na ilahantaka, ya yi ittifaki anna galibahu zununun kadhiba, cewa galibin wannan ilimin zace-zace ne irin na ƙarya, wa aqsiyatun fasida, kiyasce-kiyasce ne wanda suke lalatattu. Mun gane ibaran. Wa lihaza ittafaqa kullu man khabara maqalata haula, duk wanda ya bi diddigin maganganun wa'innan almutafalsifa din fil ilmi ilahi, dangance da abin da shafi ilimi na ilahantaka, to yayi ittifaki, sai ka ɗauko ittafaqa, yayi ittifaqi anna ghalibahu, galibin wannan ilimin da suka ginu akai zununun kadhiba, zace-zace ne na ƙarya, wa aqsiyatun fasida, qiyasa-qiyasa ne wanda suke lalatattu, wa anna alladhi fihi min al-ilmi al-haqqi al-qalil, abin da yake cikinsa na ilimi wanda yake na gaskiya kaɗan ne, kaɗan ne za ka samu inda suka dace, amma galibi za ka samu ƙarya ne, wato maganganu ne wanda suke lalatattu. Wa amma i'tiraful mutakallima min al-islamiyyin fa kathir. To wannan na biyu kenan, can ya ce fal awwal, to wannan na biyu kenan. Wannan yana magana akan yan falsafa na farko na da, yani na Yunan din wanda suka kirkiri falsafar, wanda su ba su ma san musulunci ba, sun ma wuce kafin zuwa musulunci. To wannan shine matsayarsu, cewa babu hanyar da zaka bi ka samu yaƙini game da sanin wane ne Allah. An fahimta? Sai dai kai kirdado. To wa amma i'tiraful mutakallima min al-islamiyyin fa kathirun, ya ce amma i'tirafin ahlul kalam min al-islamiyyin, daga waɗanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci, fa kathirun, to i'tirafin su shi ma yana da yawa, da yawa daga cikin su sun yi i'tirafi da wannan, cewa qad jama'a ulama fihi shay'an, wanda wasu malamai sun tattaro i'tirafin nasu a cikin littattafai. Samu wasu malamai sun yi rubuce-rubuce, sun tattaro abin nan, sun tattaro wannan i'tirafin nasu a cikin wani abu na littattafai da suka rubuta. Wa zakaru ruju'a akabirihim amma kanu yaqulunahu, suka ambaci taraju'i, wato dawowar manya-manyan su daga abin da suka kasance suna faɗar shi a baya. Wa taubatahum, suka ambaci tubansu, imma indal mauti, ko dai a lokacin mutuwa mutum ya tuba, wa imma qabla al mauti, ko kuma kafin mutuwa. In kana bibiyar littattafai zaka ga suna kawo i'tirafin da yawa daga cikin malaman ahlul kalam wanda suka yi taraju'i, wanda suka tuba. Ya sa lamba, ya ce faminhum qaulur Razi, daga cikin su akwai fadar Ar-Razi, Fakhruddin Razi, wanda ɗaya ne daga cikin ahlul kalam, manya-manyan malaman asha'ira, wanda shi ya cakuɗa ilimin asha'ira da na falsafanci da mu'tazilanci, ba abin da bai cakuɗa ba. To shi ma ya faɗi wasu baituttuka ga sanan wanda ya yi ta haƙiƙin littafin ya kawo, inda ke cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu wa aksaru sa'yil alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin, kusa fi na akwai fi tsakaninsu, wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa ghayatu dunyana azan wa wabalu ولم نستفد من بحثنا طول أمرنا سوى أن جميعا فيه قيل وقالوا. Yake cewa wai nihayatu aqdamil uquli iqalu, ya ce ƙarshen makurar gabatar da hankali akan nassoshi shine iqalu, ka kai kanka zuwa ga dabaibaya, kamar irin dabaibaya da ake kame raƙumi a ɗaure shi. Kun san dabaibaya ko? Da ake kama raƙumi a dabaye shi a ɗaure shi. Kana shiga ilmul kalam, ilimin hankali, to shikenan kamar an ɗaure ka ne, ba za ka samu komai ba na ilimin addini, ba za ka san komai ba na ilimin Qur'ani da sunna, kamar ka ɗaure kanka ne shikenan. Za ka yi tafa gamniya a cikin dajin da ba za ka cimma ƙarshensa ba, kafin ka dawo lokaci ya ƙure. Wa aksaru sa'il alamin dalalu, ya ce kuma yawan yawan sa'ayi da ƙoƙarin mutanen duniya wanda suka kutsa irin wannan ilimin dalal ne, zaka ga cikin bata suke karewa. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, ya ce ga ruhuhukan mu suna cikin tsoro da firgici da shakka a cikin jikunan mu. Ka zo mutuwa amma kana shakka, Allah ma akwai shi ko babu. Wa ghayatu dunyana adan wa wabalu, makurar duniya mu kuma shine cutarwa da kuma musibu.
Walam nastafid min bahsina tula umrina, ba abin da muka fa'idantu da shi na bincikenmu da muka yi ta yi a cikin ilmul kalam tsawon rayuwarmu, siwa anna jami'an fihi qila wa qalu, fihi qila wa qalu, in banda gaba ɗayansa abin da yake ciki an ce sun ce, shikenan, an ce sun ce. To ka bar Allah ya ce, ka bar manzon Allah ya ce, ba dole ka tafi an ce sun ce ba. To kaga wannan abin da aka nakalto daga gare shi kenan. Yace laqad ta'ammaltu turuq al-kullabiyya, yake cewa na yi ta'ammuli, na bibi hanyoyin al-kullabiyya wal manahijul falsafiyya, da kuma manhajoji na 'yan falsafa, fama ra'aituha tashfi alilan, ya ce ban ga cewa suna warkar da mai cuta ba, wala tarwi galilan, kuma ba sa kosar da mai jin kishirwa. Kana jin kishirwa ba za su kosar da kai ba, an baka da lafiya ba za su warkar da kai ba. Kamar yadda zaka ga ilimin Qur'ani zai warkar da cutar zuciyarka, zai kosar da kishirwanka, ilimin Qur'ani da sunna ce su a ciki babu wannan. Wa ra'aitu aqrab at-turuqi tariqatul Qur'an, sai na ga mafi kusancin hanya wadda mutum zai bi ya samu warakar wa'annan abubuwa, ya kosar da kishirwansa, shine ilimin alqur'ani, tariqatul Qur'an, hanyar alqur'ani. Iqra fil isbati, ya ce ka karanta a wajen tabbatar da ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah akan al'arshi ya daidaita, suratu Taha aya ta 5. Wa man jarraba misla tajribi Arafa misla ma'rifati, duk wanda ya jarraba irin abin da na jarraba to zai san irin abin da na sani. Wa yaqulu al-Juwaini, al-Juwaini shi kuma yake cewa inda mautihi, a lokacin mutuwarsa, shi ma ɗaya ne daga cikin su, yake cewa laqad khuttu al-bahr al-khidamma wa taraktu ahla al-islam wa alaihim, ya ce hakika na kutsa kogi wanda yake mai girma mai zurfi, wa taraktu ahla al-islam, na bar mutanen musulunci, wa alaihim, da abin da suke kai, wa khuttu fil ladhi nahawni anhu, na kutsa cikin abin da suka hane ni game da shi. Wal'ana illam yatadarakni rabbi bi rahmatihi, ya ce gani a yanzu na zo mutuwa, idan har Allah bai riske ni da rahamarsa ba, falwailu li fulan, ya ce to abin nan bano ya tabbata ga wani, yana nufin kansa, bano ya tabbata gare shi. Wa ha ana amutu ala aqidati ummi, gani zan mutu akan aqidar uwata, akan aqidar uwarsa. Ko yana nufin uwarsa ce take kan wata aqida, ko yana nufin aqida ta ummiyanci, zai mutu ummiyi ba tare da ya san wani abu na ilimi ba. Wa yaqulu akharu, wani shi ma kuma yake cewa aksarun nasi shakkan inda al-mauti ashabul kalam, wanda suka fi kowa shakka in sun zo mutuwa su ne ashabul kalam. Cika duba al-Futun al-Hamawiyya, al-Hamawiyyatul Kubra, al-Futun al-Hamawiyyatul Kubra, shafi na 15 na Ibn Taymiyyah ne lil musannif. To ka wannan ƙarin bayani ne daga mai tahqiqi, kamar abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, suna tuba yawancin su imma inda al-mauti wa imma qabla al-mauti, suna tuba su yi i'tirafi akan cewa wannan abin da suke kan hayaniya ne. Yace wa haza min asbabir rahma, to wannan yana daga cikin sabubban rahama insha Allah ta'ala fi hadhihi al-umma, in Allah ya so game da wannan al'umma, sabubba ne na rahama. Kafin ƙarshen rayuwarka ka gano abin da kake kai na kuskure, mutum ya tuba. To in mutum ya tuba, ya zo ƙarshen rayuwarsa ya tuba, to ai kaga shikenan kuma ana tsammanin kuma gobansa ta yi kyau. Rahama ce ta Ubangiji, ka ƙare hayaniya, ƙarshe ka tuba. Fa inna Allaha yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, lalle Allah yana karɓan tuba daga bayansa kuma yana yafiya ga munanan ayyuka. Wa hadha asahhu alqawlaini fi qawli tawbati da'i, wannan shine mafi ingancin maganganu guda biyu dangance da tuban wanda ya yi da'awa zuwa ga wani abu na ɓanna. Ko masu ganin cewa in ya tuba Allah zai karɓi tubansa, akwai masu ganin in ya tuba Allah ba zai karɓa ba sai ya zo ya gyara ɓannar. Innal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu wa kaza wa kaza, suka ce dole sai wannan ya tabbata. To akwai ɓannar da baka iya gyara ta ba, akwai ɓannar da ba za ka iya gyara ta ba. Misali ka zo mutuwa sai ka iya tirafi abin da ka faɗa a baya ɓanna ne kaza kaza, wata ɓannan ba za ta gyaru ba, tana nan rubuce a littafi har yanzu kuma ana nan ana karantawa. To idan aka ce irin waɗannan ba za a karɓi tubansu ba, ka zo mutuwa kuma ka yi ɓanna ta shekaru da yawa, ka yi wallafe-wallafe, Ba ka samu daman da zaka koma ka gyara wannan ɓannar ba, ka ce abin da ka faɗa ɗin nan duka ba haka ba ne, ka yi martani akan abin da ka faɗa, ka gyara ɓannar da ka yi, kuma sai ka tuba ka mutu. To sai aka ce Allah ba zai karɓi tubanka ba sai ka gyara waccan ɓannar. To kaga sai ya zamo akwai kallafa abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa wannan shine mafi ingancin maganar cewa ana karɓan tuban irin wa'annan wanda ba su samu damar gyara ɓannar ba, suka zo suka yi nadama suka mutu, to ana karɓan tubansu. Lakin baqa'u kalamihim wa kutubihim wa asarihim, amma wanzuwar maganganunsu wanda suka yi a kasakasai kamar a wannan zamani, da abubuwan da suka rubuta a cikin littattafai, wa asarihim, da abubuwa da suka bari na asar a bayansu wanda suke duka ɓanna ne, mihnatun azimatun fil umma, to sai zama wata jarrabawa ce, wata musiba ce mai girma a cikin al'umma. Musiba ce, jarrabawa ce mai girma a cikin, wa fitnatun azima, kuma fitina ce wadda take mai girma, liman nazara fiha, ga duk wanda ya ɗauka yayi nazari a ciki, shikenan zai nazarto wa kansa fitina. Wala haula wala quwwata illa billah. Ba mu da wani dubara kuma ba mu da wani ƙarfi sai daga Allah subhanahu wataala. Kenan nan yana tabbatar maka da cewa da yawancinsu ahlul kalam na musulunci ana nakalto cewa suna tuba in sun zo ƙarshen rayuwarsu, suna me suna tuba, su yi nadama, su yi i'tirafi akan abin da suke kai banna ne. Allah zai karɓi tubansu ko ba zai karɓa ba? Magana mafi ƙarfi, Allah zai karɓi tubansu. To abin da suka bari a littattafai fa, wannan bala'i ne da jarrabawa a gare mu, bala'i ne da jarrabawa a gare mu. Da haka duk wanda ya ji labarin an ce wannan ilimi ne ba na Ƙur'ani da sunna ba, na hayaniya, to kar ya kai kansa. Ana cewa wannan ilimi ne ba ilimin Ƙur'ani ba ne, ba na sunna ba, kawai ilimi ne na ahlul kalam, ilimi ne na mandaki, ilimi ne na kaza, to kawai ka guji wannan hayaniyar. In ka zo ka nazarto ko ka gano wa kanka, ka gano wa kanka. Su dai sun tafi sun tuba, muna fata Allah ya karɓi tubansu. Wa qala Abu Hamid al-Ghazali fi al-kitab allazi sammahu Ihya'u Ulumuddin. Abu Hamid al-Ghazali ya faɗa a cikin littafinsa wanda ya kira shi da suna Ihya'u Ulumuddin, wai rayi ilmummuka na addini. Wa huwa min ajalli kutubihi, wanda wani yana daga cikin mafi girman littattafansa. Yayi wallafe wallafe da yawa, amma kusan wannan shine mafi girma. A cikin littafin qala, ya ce: fa in qulta ta'allumul jadali aljadli wal kalami mazmumun, idan kace koyan ilimin aljadal wal kalam da ilimin ilmul kalam mazmumun, abun zargi ne, ka ta'allumin nujum, kamar koyan ilimin taurari, masu yin duba ta hanyar taurari. Au huwa mubahun, ko kuma kace ko kuma shi wannan ilimin mubah ne, ko kuma ko mutum ya ce abun zargi ne, ko kuma ya ce a'a, mubah ne, ka ta'allumi tubbi, kamar koyan ilimin likitanci, an san wannan abu ne wanda yake mubah. Aw mandubun ilaihi, ko kuma abu ne ma wanda shari'a take son shi, mustahabbi ne a shari'a. To fa'lam, idan kai wannan maganar, to ka sani anna lin-nasi fi haza guluwan wa israfan fi atrafin. To mutane idan ka bibi maganganunsu, suna da abin da suka yi na guluwi da wuce gona da iri fi atraf, a jaffa, dangance da wannan matsala, da wannan gefen da wannan gefen. An gane ko wani gefe yake nufi? Gefen halacci da gefen haramci. Akwai wanda sun zurfafa wajen haramci, akwai kuma wanda sun zurfafa wajen halacci. Ya ce famin ƙa'ilin, daga cikinsu akwai mai cewa innahu bid'atun wa haramun, cewa wannan ilimin bid'a ne kuma haramun ne. Wa annal abda in yalqa Allah bi kulli dhanbin ma khala shirki, a ce da a ce shi bawa zai samu Allah da kowane irin zunubi in dai ba shirka ba ne, khairul lahu, to shi yafi masa alkhairi, min an yalqahu bil kalami, fiye da ya zo wa Allah da ilmul kalam. Mana shirka kadai ta fi shi hadari. To shi a wajen Imam al-Ghazali wa'annan sun yi guluwi. Kun gane wannan? A wajen Imam al-Ghazali yana ganin wa'annan sun yi guluwi min tarafin, ta gefe ɗaya, kace shirka kadai ta fi shi. Shi yana ganin akwai wasu abubuwa na alkhairai a ciki. Wa min qa'ilin, daga cikinsu kuma akwai mai cewa innahu wajibun wa fardun, shi koyan wannan ilmul kalam din, ilmul jadal, wajibi ne Kuma farilla ne, imma alal kifaya. Na'am, ina na tsallake? Na fi ka gani malam, shekarar ka 57, ni kuma 40 da wani abu, na fi ka gani. Wa min qa'ilin innahu wajibun wa fardun, daga cikinsu kuma akwai mai cewa innahu, shi ilmul kalam, wajibun, wajibi ne ma a koyi shi, wa fardun, farilla ne, imma alal kifaya, ko dai zama fardun alal kifaya in wasu sun iya sun ɗauke wa sauran zunubi, wa imma alal a'yan, ko ya zama fardu ain, kowa ma ya zama dole ya koyi ilmul kalam. Wa innahu afdalul a'mali wa a'lal qurbat, domin shi ilmul kalam yana wato shine mafificin ayyuka kuma shine mafi ɗaukakar abubuwa na kusanci zuwa ga Allah. To fa innahu, suka ce me yasa suka ce shine afdalul a'mali wa a'lal qurbat? Dalilin su fa innahu tahqiqun li ilmi tauhid, domin shi ilmul kalam suka ce tabbatarwa ne ga ilimin tauhidi, sai da shi kadai za a iya haƙƙaƙa, za a iya tabbatar da ilimin tauhidi. Wa nidalun an dinillahi ta'ala, kuma bayar da kariya ne ga addinin Allah. Koyon ilmul kalam tabbatar da tauhidi ne kuma bayar da kariya ne ga me? Ga addinin Allah, wanda wannan wajibi ne. Wajibi ne a tabbatar da tauhidi, wajibi ne a bawa addinin Allah kariya. To wannan kuma ba zai yiwu ba sai da ilmul kalam, in ji su. Da haka ilmul kalam ya zama wajibi, ko fardun alal kifaya ko fardun alal a'yan. Su ma wa'annan sun zurfafa, in ji Gazali. Kun gane wannan? Yace su ma wa'annan sun zurfafa min tarafin, sun yi guluwi ta wani gefe. To sai zai kawo maka magana ta tsaka tsakiya wadda ita ce daidai. Yace qala, sai shi Gazali ya ce wa ila tahrimi dhahaba ash-Shafi'i wa Malik wa Abu Hanifa. Zuwa ga haramcin wannan ilimin ne Imamu Shafi'i ya tafi da Imam Malik da Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal da Ahmad bin Hanbal wa Sufyan ath-Thawri da Sufyan ath-Thawri wa jami'u a'immati salaf, da dukkanin jagororin salaf. Da ya faɗi wannan, wasaqa alfazan an ha'ula'i, sai ya koro wasu lafuzza daga wa'annan malaman da ya ambaci sunansu, wanda suke nuna haramta wannan ilimin. Nan mai tahqiqi ya sa lamba, ya ce wanzur kalam Suyudi, ka je ka yi nazarin, ka duba maganan Suyudi rahimahullahu ta'ala fi sunil mantaq, fi abin nan, sunul mantaqi wal kalami an fannil mantaqi wal kalam, haka ne ko? Ha, ban ji ba. Haka din ne dai. Nan saunul mantiqi wal kalami an fannil mantiqi wal kalam, wai kiyaye mantaqi da kalam daga fannin mantaki da kalam. To a nan ya yi maganganu da dama, ya ce ka zo ka duba littafin. Sannan akwai Tarjihu Asalibil Qur'ani ala Asalibil Yunan, shi ma wani littafi ne da Ibn al-Wazir al-Yamani ya wallafa, Tarjihu Asalibil Qur'ani ala Asalibil Yunan. Yace wa rahimallahu ash-Shafi'i, mai tahqiqi ya ce Allah ya ji kan Imamu Shafi'i, iz qala an ahli al-kalam, a yayin da ya ce game da ahlul kalam, ya ce an yudrabu bil jaridi, ay musu duka da tsumagiyar dabino, wa yutafu bihim fil qaba'il wal asha'ir, a yawata da su a cikin kabilu na ƙauyuka da al'ummu na ƙauyuka da unguwanni. Wa yuqalu, sai a ce haza jaza'u man taraka alkitaba was sunna, wannan shine sakamakon duk wanda ya bar Qur'ani da sunna, wa akhadha fil kalam, ya kama ilmul kalam. Wannan shine abin da Imam Shafi'i yake ganin ya dace da su. Wa qala Ahmad bin Hanbal ya ce la yuflihu sahibul kalami abadan, duk wanda ya kama ilmul kalam ba zai taɓa rabauta ba har abada. Yace wala takadu tara ahadan nazara fil kalami illa wa fi qalbihi daghlun, ya ce ba za ka samu wani da ya nazari yana bincike a cikin ilmul kalam ba face sai ka samu akwai wani aibi da zai lalata masa al'amuransa a cikin zuciyarsa. Daghl yana nufin aibun fil amri yufsiduhu, wani aibi da zai shiga cikin wani al'amari ya lalata shi, ko kuma raib, ana fassara shi da raib, shakka ko kokwanto. Sai ka samu wani abu na shakka ko kokwanto, wanda shi shakka da kokwanton ai yana shiga cikin abubuwa ya lalata su.
Kusan duka ma'anan ɗaya ne. Wa qala ulama'ul kalami zanadiqa, kuma Ahmad bin Hanbal ya ce malaman ilmul kalam zindiƙai ne, malaman ilmul kalam zindiƙai ne. Wa qala Malik, Imam Malik bin Anas radiyallahu rahimahullahu ta'ala ya ce: ara'aita in ja'ahu man huwa ajdalu minhu ayada dinahu kulla yawmin lidinin jadid? Ba ni labari, yanzu idan wani wanda ya fi wannan iya jayayya sai ya zo masa, sai ya kalallamce shi da ilmul kalam ɗinsa, yanzu sai ya bar addininsa saboda wani sabon addini da ya zo? To shi ma idan ya bi shi, sai kuma wani ya zo ya fi shi kalamuwa, sai ya kalame shi, shi ma sai ya bar na wancan ya bi na wannan. To yaushe zai tsaya akan addini? Yana kan addininsa, wani ya zo ya kalamance shi, sai ya bar addininsa sai ya bi shi saboda iya magana. Sai wani ya zo wanda ya fi irin wancan jayayya, shi ma kuma sai ya zo masa da wani abu da ya saba wannan, shi ma sai ya bar shi. To kaga yaushe zai kare rayuwarsa yana nan yana nan? Sai ya zama zai kare rayuwarsa ne kenan bai da matsaya. Da zarar ya ga wanda ya fi wannan iya jayayya, sai ya bar shi ya bi wancan. Na wannan bai da addini, mutane yake bi. Wannan shine maganganun magabata. Wa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf wanda yana ɗaya daga cikin almajiran Abu Hanifa, babban almajirin Abu Hanifa ne, yake cewa: man talaba al-ilma bil kalami tazandaka. Yawa, shi yasa na faɗi tazandakan ma da Hausa. Duk wanda ya nemi ilimi bil kalam, daga ilmul kalam, to zai zama zindiki. Ƙarshen rayuwarsa haka zai ƙare a matsayin munafiki zindiki. Kawai yana shakkar Allah a zuciyarsa, amma kuma zai zo ce Allah ya ce, Annabi ya ce da baki, amma a zuciyarsa yana shakkar Allah ma, a zuciyarsa yana shakkar Qur'anin, amma kuma da baki zai zo ya riƙa gaya wa mutane kaza kaza. Kaga wannan zindiƙanci kenan. To kaga wannan maganganu magabata akan wannan ilimin. Qala, sai Gazali ya ce: wattafaqa ahlul hadisi min as-salafi ala hadha. Yace kuma ahlul hadis daga cikin magabata sun yi ittifaki akan wannan, akan haramcinsa. Wala yanhasiru ma nuqila anhum min at-tashdidati fihi. Yace ba za ma iya iyakance abin da aka nakalto daga gare su na dangin tsanantawar su akan ilmul kalam. In ma mutum ya ce zai nakalto, ba zai nakalto ba, dan ba zai iyakanto ba. Maganganun su da suka yi ta yi na tsanantawa, tsananta maganganu akan ilmul kalam, ya ka ce za a yi ta nakaltowa maganganu, ba za su kididdigu ba. Wa qalu, kuma suka ce: ma sakata anhu sahaba, ma sakata anhu sahabatu ma annahum a'rafu bil haqa'iqi wa afsahu bi tartibil alfaz min ghairihim illa li ilmihim bima yutawalladu minhu min ash-sharr. Ba abin da yasa sahabbai suka yi shiru gaba da wannan ilimin, tare da cewa su a'rafun nasi bil haqa'iq, sun fi kowa sanin haƙiƙanin al'amurra, wa afsahu bi tartibil alfaz min ghairihim, sun fi kowa fasahar wato jeran talafuzza fiye da waninsu, amma duk da haka suka yi shiru, ba su tsoma bakinsu a cikin wannan ba. To ba abin da yasa suka yi wannan illa li ilmihim bima yutawalladu minhu min ash-sharr, sai saboda ilimin su da suke da shi game da abin da wannan yake haifarwa na sharri da bala'o'i. Masaniyarsu game da wannan shi yasa suka yi shiru, ba su ce komai akan wannan ba. Ƙarshe dai mun tike akan cewa ilmul kalam ilimi ne da baya da wata fa'ida. Ina fata an fahimta, ilimi ne da baya da wata fa'ida da mutum zai kutsa kansa a ciki. In mutum ya kutsa kai, to da wuya ya dawo salin alin. Shi ne abin da malamai suka faɗa. Shi yasa suka haramta koyon ilimin ma, baya halatta ka je ka riƙa koyon ilmul kalam. Wannan kenan. Sai sabon fasali da za mu tashi in mun zo darasi mai yawa, darasi mai zuwa zai yi magana shi kuma akan sufanci. Zaka yana ta kawo maka abubuwa da suka saba ma istiqama, maganar wani malami game da sufanci, zai kawo wannan maganganu da maganganun malamai akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.